Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar da ke wannan gida namu mai tarin albarka, a koda yaushe duk wani abu da muka bincika muka ga cewa ana samun alkhairi, muna zuwa mu yi ma 'yan uwa da abokan arziki ƙarin bayani a kansa da hanyoyin da ake samun kuɗi. In ba ku manta ba, wannan social platform na yi bidiyo a kansa da yanda za ka je ka yi activating da ₦1,000 kuma ka rinka aiki a kullum. In ka san kansa, za ka ke aikin kimanin sama da ₦5,000, 6,000 a rana. So amma na ga da yawa bidiyoyin da na yi a baya mutane ba su fahimce shi ba yadda ya kamata. To ga yadda za ku. Na farko, wannan bidiyon da Allah wanda suke kallon sa da wanda suke sauraron sa, in ba ku yi mana subscribing a wannan tasha ta mai tarin albarka mai suna Ken Update Academy, ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu, sannan ku danna mana alamar like, sai ku yi ma 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyo domin yana da matuƙar amfani. Sannan a farkon bidiyon nan ko a ƙarshen sa zan nuna muku yadda ake rajista. Zan sa muku yadda ake rajista a ƙarshen wannan bidiyo insha Allah, tun da na riga na yi bidiyon a can baya yana ƙasa, amma saboda yayi riga ya shiga can ciki. Kuma zan nuna muku abin da na samu a cikin wannan platform wanda ina tunanin ba mu daɗe da fara ba, ina ji bai fi wata ɗaya ba da fara shi, amma ga abin da na samu a cikinsa. In kun kula nan, kimanin ₦197,655, kuma ga 2,000 can ina da ita a ciki. Saboda haka nan shine last withdrawal ɗina, gashi nan na yi withdrawal ɗin ₦4,350. To a muddin ka san yadda tsarin wannan social platform yake, za ka ke samun kuɗi sosai a rana. So muddin ka tsaya ka yi aiki tuƙuru yadda ya kamata. Kai tsaye abin da za ka yi shine, bayan ka mana subscribing, ka danna mana like a wannan tasha tamu, ga wani layi kamar haka. To wannan layi gashi nan, layukan nan guda uku wanda na zana muku. So kafin dai ma ku danna wannan layin ɗin, na farko ga link ɗin ku idan za ku yi inviting ɗin mutane. So ga inda za ka zo ka danna nan ƙasa. So zan yi muku arrow saboda ku ƙara ganewa. So za ka zo ga gurin na zagaye shi, za ka danna copy ka tura ma wani abokinka in ya ga yana da ra'ayi zai rajista. Da ₦1,000 ake activation. To alhamdulillah, bayan ka yi rajista da shi, kana so ka invite, ka yi activation, za ka danna wannan gurin, ka danna ka tura ma abokinka ya rajista, ka tura masa wannan bidiyon. To kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan layuka guda uku in kana so ka yi aiki ka samu kuɗi da wannan application kamar yadda zan nuna muku. To abin da za ka yi shine, wannan link ɗin da nuna muku sai ka kwafe shi. Bayan ka kwafe shi, sai ka danna wannan layuka guda uku. Bayan ka danna wannan layuka guda uku, ga wani guri da aka rubuta task, ga shi nan. Wannan gurin da aka rubuta task shi za ka danna kamar haka. So sai ka danna shi kamar haka. To alhamdulillah, ga ayyuka kamar yadda kuke gani. So akwai tsari na ma'ana na category. Sannan kuma idan ka zo ka duba irin wannan ayyukan da suke layi ba su yi maka ba, za ka iya danna ga next a nan. So bara in nuna muku. So ga next, wannan gurin za ka taɓa wannan next ɗin. Idan ka danna wannan next ɗin, za su ƙara maka ayyuka da kake da buƙatar ka yi kamar haka. In ka taɓa, zan danna muku kuma yanzu za ku gani ayyukan sun ƙaru. Ga nan aka ce available task, ga shi a nan in kun kula an rubuta available task har guda 250. Kuma duk wannan aikin, duk wanda ka yi za a biya ka, duk wanda ka yi za a biya ka. To alhamdulillah, za mu koma a na farko, lamba ɗayan nan za mu danna shi. So sai mu nemo mu ga wani aiki za mu iya yi. So wani aiki za mu iya yi a cikin ayyukan da suke nan? So gashi nan dai, nan su Telegram ne, su menene, ga su nan dai da sauransu, su TikTok, Twitter ne, su Facebook ne. So gashi nan dai, za mu zaɓi ɗaya mu kwatanta muku yadda ake yi. So kuma ba wai da ka yi aiki ba za a sa maka kuɗinka ba, a'a, bayan ka yi za su zo su tantance su sa maka kuɗinka. To kai tsaye abin da za ka yi, so bara dai in duba wanda mutane za su ɗan fahimta. So kai tsaye bara in koma nan ƙasa, bara mu gani. Bari in gwada muku da wannan TikTok. Yawwa, bari mu danna wannan na TikTok ɗin. Ga wani na TikTok aka ce view task, view task. Zan danna shi ku gani yanda yake. So kamar yadda kuke gani, gashi nan. So.
To, ga kuɗin aikinsa kamar yadda kuke gani. So suka ce idan kai wannan following ɗin, za su baka ₦6. Gaskiya wannan ba shi da yawa, amma dai duk da haka, tunda muna so mu nuna muku ne, ba yadda muka iya, da shi za mu yi aiki. Sai ka jawo ƙasa, sai ka zo wannan gurin wanda aka rubuta "view job" ɗin nan, job ɗin nan shi za ka taɓa. Ka taɓa, zai kai ka ka je ka yi aikin da ya kamace ka. To bayan nan, bayan ka yi, bara dai mu fara dannawa. Idan muka danna nan, za mu je mu yi abin da suke buƙata kamar haka. So direct zai kawo mu TikTok kan abin da aka saka. So kun ga wannan page ɗin na social ɗin nasu ne, nasu ne da kansu. To me suke so mu yi yanzu? Following suke so mu yi. Shikenan, sai mu zo mu taɓa wannan alamar jan, gashi nan alamar following ɗin nan. To sai ka yi following kamar haka. Bayan ka yi following, sai ka danna wannan alamar sunan wannan. Na riga na yi bidiyo, ina ƙara yin bayani don mutane su tantance. Sai ka danna gurin, kana dannawa sunan zai yi kwafi. Kun ga yanzu na yi screenshot, bara ku gani in yi screenshot. Gashi na yi screenshot saboda mai su san na aikin. Sai mu yi minimizing kamar haka. Kun ga mun yi minimizing, mun dawo. Sai ka dawo ka yo ƙasan nan, ka yo ƙasan nan, ga wani guri nan gurin, nan za ka taɓa. So sai ka danna shi kamar haka. So kowa ya tsaya ya kula da kyau. To gashi nan, me suka ce? Mu je mu adding add social media. Add social media kamar menene muka yi? Za mu yi adding ɗin aikin da muka yi. Gashi kamar haka, za mu taɓa gurin nan. So kuna kula da kyau. So saboda haka wanda bai rijista ba, gaskiya ya ƙoƙari yayi. Da ₦1,000 kacal ake registration ɗin. So bayan ka yi haka, sai ka dawo nan, sai ka zaɓi abin da kake so. Gashi kamar haka. So menene muka yi? TikTok ne. So bari a gama search. Yawwa, to kun gan shi ya gama searching. Sai mu rubuta abin ma da ya kamata mu rubuta a nan. Za ka sa a wannan ɗinka, username ɗin da kai following ɗin account ɗinka. Ka sa naka da na account ɗinka. Naka za ka sa da na account ɗinsu da kai following. Sai ka danna wannan submit. Kun gani? Kun gan shi nan, gashi nan sun riga sun ce mun riga mun yi shi. Gashi nan yanzu ya dawo farko. To haka za ku yi. Amma in ka tashi sa sunan, ka sa sunan account ɗinka da ka je kai following ɗin, sannan sai ka zo ka sa sunan nasu. Haka ake yin kowanne aiki, walau Telegram ne, walau YouTube ne, walau TikTok ne, ko menene. A yanzu kun ga anan ina da ₦2,000, ga ta nan. Sannan idan mun dawo nan dashboard ɗina haka, gashi idan mun dawo dashboard ɗina, gashi haka, ina da ₦197,600 da ₦55. So a nan kuma gashi zai nuna muku last withdrawal ɗina, gashi ina da 4,300 da ₦50. To haka ne. Saboda haka insha Allah zan sa muku yanda ake referral registration ɗin a farko. A ƙarshen bidiyon ka zan sa muku yanda ake register da yanda ake activation da ₦1,000 insha Allah. Allah ya taimake mu da ba mu sa'a baki ɗaya. Mutane su ƙoƙari suna jajircewa kan irin abubuwan da muke kawo. Akwai wanda muka kawo shi kuma da ₦2,000 ake shi ma. Insha Allah zan ƙara yin bidiyon sa wajen gobe ko jibi yanda mutane za su fahimta. Ba wani wahala a cikin tsarin, ₦1,000 kacal za ka tura musu. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Ta cewa masu bibiyar mu suke kallon bidiyo daga farko har ƙarshe. Na farko abin da zaka yi shine nan gurin zaka sa sunanka kamar haka. Bara in sa sunana kamar haka. So Habibu, nan zan sa Yahaya, sunana kenan. Nan kuma zaka iya sa wani nickname ɗinka ko sunan banza ne. Misali ni da ake ce mun Maliya ko kuma King Update, bari in sa King Update King. Sai ka sa Update. To kamar haka, haka za ka yi. Nan kuma sai ka sa email ɗinka kamar haka. Ina muku kwatankwaci ne. Nan kuma sai ka sa earning, gashi nan, wannan earning gashi nan. So nan za a ga referral code ɗina ya hau, kun ga Maliya ne akai. Nan gurin sai ka sa password, ka zaɓi password mai kyau ka saka, aƙalla ya kai guda bakwai ko takwas password ɗinka. Abin da ka sa a nan farko shi za ka maimaita a nan ƙasa. Bayan ka danna, ga wani guri da aka rubuta register, shi za ka danna. Wannan gurin za ka danna, gurin da aka rubuta register shi za ka danna. To kai tsaye za mu shiga cikin. To kamar yadda kuke gani, idan ka yi rijista kamar haka, so abin da ake da buƙata, ga wani guri nan da aka rubuta "click to activate" ɗin nan. Click, zan yi muku alama don ku gane gurin. So dole sai mutum ya sa musu ₦1,000 za su baka dama kake aiki da su. Sai ka danna wannan gurin. So gashi kamar haka. Idan ka danna, sai ka cancel wannan gurin. Idan ka danna kamar haka, sai ka danna kamar haka. So kowa ya kula, wannan jan gurin za ka danna. So in ka danna a nan, zai baka dama ka zaɓi option ɗin da kake so. Gashi nan, da kati ne za ka yi transfer da menene, ga nan ka zaɓa. Gashi nan aka ce "pay with transfer" ko kuma "pay with OPay", duk wanda kake so za ka iya sa. To amma mu za mu sa transfer ɗin nan. So idan muka sa transfer, gashi nan, ga sunan bankin su nan, ga account number su nan. So sai ka danna ka kwafa. Idan ka kwafa, sai ka je ka tura musu da kuɗin. Bayan ka tura kuɗi, sannan in sunan bankin nan zai baka wahala, gashi nan, za ka tsaya ka kalla da kyau, sai ka je ka rubuta. Already ma mafi yawanci banki yanzu in ka kwafa account number kana sa, zai nuna ma sunan banki, sai ka taba. Bayan ka kwafa, kana tura kuɗin, sai ka zo ka danna wannan gurin, wannan "I will send menene this money" ɗin nan, sai ka danna shi. Kana danna shi, zai nuna maka kuɗinka ya shiga account ɗinka, ya activating. Yanzu menene zamu? Sai mu dawo baya. Idan muka dawo baya, so already wannan account nawa.